Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 5. Washe gari da safe, wajejen ƙarfe 5:30 Rufaida ta farka a wahale saboda wani mugun zazzafan zazzaɓin da ya lulluɓe ta. Tun jiya cikin dare take wannan zazzaɓi. Da kyar ta iya buɗe kumburarrun idanunta, jikinta ya yi lakwas don har wani kyarmar sanyi-sanyi take yi, babu abin da take sai mai da numfashi ƙasa-ƙasa, alamar zazzaɓin ya shige ta sosai kuma ya gama nakasa mata gaɓoɓin jiki. Addu'ar tashi daga bacci ta yi kafin a hankali ta sauko daga kan gadon, riƙe da kanta da ke mata wani irin ciwo. Juyawa ta yi hankali ta kalli ƙofar ɗakin, ganin ko ina an kulle ya sa ta yi saurin ɗauke idonta daga nan ta buɗe ƙofar. Ta buɗe ƙofar ban ɗakin ta shiga. Ruwa mai sanyi ta ɗiba a tafin hannunta ta watso shi akan fuskarta da jikinta. Bata wani daɗe ba ta fito, fuskarta ta gaba da gaban rigar nata a jike da ruwa da alamar alwala ta yi, kawai ta fito. A gefen gadonta ta samu waje ta zauna tana mai da ƙananan ajiyar zuciya don tagumi ta yi tukun can an jima kuma ta sauke wannan nauyin ajiyar zuciya. Abubuwan da suka faru jiya ne suka shiga bijiro mata ta fara tunowa. Tamkar wacce aka watsa mata garwashin wuta, haka ta dinga ji a cikin zuciyarta. A take fuskar ta yi ja, ruwan da hawayenta suka shiga zubowa yiwu da ɗaya na bin ɗaya. Lumshe idanunta ta yi a hankali, tana mai jin ɗif da numfashinta har na ɗan wani lokaci, ta fi minti 30 a haka bata motsa ba. Can dai ta sauke ajiyar zuciya, wani irin dauriya da bata san da shi ba ne ya taso mata. Jakar kayanta ta jawo ta hau bincikowa can ta ci karo da wani. Jakar kayanta ta hau bincikowa can ta ci karo da wani baƙin jallabiya da ummanta ta fara siya mata a rayuwarta. Tamkar a baya haka yake, sai dai babu kwalliyar komai a jikin shi, sai dai yana da kauri. Miƙewa tsaye ta sauya fant ɗinta da bireziya, ta saka wasu wankakku, sannan ta zura rigar a jikinta, ta kuma tattara wajen tsaf. Gefe ta dawo ta shimfiɗa sallayarta ba tare da ɓata lokaci ba ta gabatar da sallah raka'a biyu. Bayan ta yi sallama ba ta jira komai ba, Ƙur'aninta ta ɗauka ta fara karanta shi tun daga kan suratul Bakara har zuwa suratul Nisa'i ba tare da hutu ba. Wanda ya ɗauke ta kusan awa 3 a wajen, tana idarwa ta ajiye Ƙur'anin tana mai jingina bayanta da bango. Runtse idanunta ta yi jin yadda ko'inanta ya yi sanyi, gaɓoɓin jikinta duka suka mutu. Hannunta da ƙafafunta ma rawa suke yi dukansu, ta ji sam ba ta jin daɗi, gaba ɗaya zuciyarta ta mata nauyi. Tana matuƙar buƙatar wanda zai saurare ta ya ji abin da yake cikin ranta. Ji take kamar tana tsananin buƙatar taimako, sai dai ta san a yanzu babu wani wanda zai iya taimaka mata sai mahaliccinta. Wani irin kuka ne ya taso ya kubce mata, ta yi sauri ta kai hannunta kan lambarta, ta rufe bakin nata. Yau ko kaɗan ba ta son ta jefa kanta a cikin yanayin da ba za ta iya kwantarolin ɗin shi ba, don ita kaɗai ta san azabar wahalar da ta sha jiya da ta kasa iya danne zuciyarta. Ɗaga hannunta sama ta yi, kanta shi ma tana kallon saman hawayenta wasu masu tsananin rauni na zuriya daga cikin ramin idanunta. Muryarta ne ya shiga rawa cikin shashshekar kuka ta ce, Ya Allah, ya Allah ka sauƙaƙa min. Ya Allah ka kula da ni a cikin wannan ƙuncin, ka fitar da ni. Ya Allah ka cika min burina masu kyau a rayuwa, ka sa na zamto mai haƙuri da yi maka biyayya. Haka dai take ta furta kalaman roƙo. Motsin alamar buɗe ƙofa a bayanta ta ji. A firgice ta juyo ta kalli wajen, jin alamar wanda suke shirin shigowa, nan take ta gane cewa ya mala ne da Ajiya Mama. Kankace kwabo har ya buɗe musu ƙofar sun shigo ciki, suna haɗe ido kuwa ta miƙe tsaye babu shiri ta durƙusar da kanta can ƙasa. Dukansu kallonta suke yi ba tare da wani.
Ba tare da waninsu ya furta mata uffan ba. Ganin ta hakan yana bala'in sanya musu ransu. Ganin ta hakan ya yi bala'in sanyaya musu ransu ba kamar yadda suka yi tsammanin samunta ba. Cikin sauri Hajiya Mama ta bangaje shi ta ƙaraso gabanta. Rufaida, don Allah, Allah sarki Rufai, har kin tashi? Allah sarki magajiyata, ‘'yar amana, ‘yar albarka, to ya jikin naki? Dada sun kuyar da kanta ƙasa ta yi, kawai bata ce uffan ba, ta shiga shafa kanta a hankali cikin tausayawa da kulawa. Sannu Rufaida, Allah ya miki albarka, insha Allah za ki nasara a rayuwarki, ‘'yan bakin ciki za su sha kallo. Ƙaramin tsaki ya malam ya saki a daidai lokacin da wayarsa ta ‘'yar ƙara, bai jira ba ya ƙara a kunne. Ɗan shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, to ga munan fitowa. Jin hakan ya sa ƙirjinta ya sake ba da bugun wani ras cikin sanyin yanayi da ta ɗago kai ta kalli idanun Hajiya Mama da ke kanta. A take idanunta ya ƙara cikewa tab da ruwa tamkar wacce za ta sauke ƙorama. Numfashinta ne ya sauka ya sauya kala da alama maganar take son ta yi amma ta kasa. Ta kasa iya buɗe bakinta. Hannunta ta ja riƙe cikin tsananin tausayawa, hakan ya daɗa ba ta ƙwarin gwiwar furta abin da ke bakinta. A hankali ta ce, Hajiya Umma fa, ina Umma? Jawo ta Hajiya ta yi zuwa jikinta ba tare da ta amsa mata ba, ta shige share mata hawayen da suka riga suka kubce mata akan fuskarta. Ki shiru Hadiza, ki shiru, tana nan za Hadiza tana nan za ta zo ku yi sallama. Ita ma ta sai ta sake hawaye a yayin da Rufaida ta fashe da wani busasshen kuka. A daidai lokacin ya malam ya katse wayarsa, ba ni son shashanci. Ya harzuƙo kansu da masifa. Mama mu je a kai ta, mutane na ta jiranta a waje. Wani haka kuke yi? Cike da hasala mama ta dakatar da shi cikin muryar kuka ta ce, ai sai ka fita ka je, muna nan zuwa. Ko dole ne sai ka sa ni a gaba, ubana? Ai sai ka je can wajen waɗanda suka fi ni daraja a gunka, waɗanda su kaɗai suke iya gaya ma ka ji, tunda ni ban isa na gaya ma ba. Ni dai wannan aure Allah ya sani ba da yawun bakina ba, sabida Allah duk an ba an rikita yarinya hankali an cutar da ita, to Allah ya isan miki Rufai, Allah ya isan miki Rufai. Cikin yar kuka ta ƙara shi ta bi ta rungume yar jikarta ta a jikinta. Sosai suna kan kukan tare, uffan bai ce musu ba, tunda dai ya san babu yadda za su iya da shi a yanzu tunda an riga dai an ɗaura auren Rufaida. A ransa ya ce, ba na barin nan wajen sai na ga fitar ku, don ba abin mamaki ba ne Hajiya ta buɗe mata windo ta ce mata ta gudu. Kyam ya tsaya a wajen a gabansu yana ta jin kukansu, shi kam ko a jikin shi gani yake ma kamar ana ɓata mai lokaci ne. Banda tsaki da harara babu abin da yake watsa musu. Can Hajiya ta ƙwace Rufaida a jikinta, jin kamar numfashinta na shirin ɗaukewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rufai ta shiga tattaɓa ta, can ta duba saitin ƙofar ta shiga ƙwalla kira. Hadiza, Hadiza. Fuskar ya malam kamar zai tarwatse, tsabar takaicinsu a zafafe ya ce, to me za ta zo ta yi miki a nan bayan an gama magana? Bata ko kula shi ba ta ci gaba da tsara kira da ƙarfin bala'i. Can an jima sai ga Umma ta shigo a ɗan birkici. Hajiya lafiya kuwa? Ganin su ta yi amanni a jikin juna sai kuka suke yi. Rufaida ta kasa ko da iya buɗe idanunta sanda ta ji muryar ummanta a yanzu. Suna haɗa ido ta ƙwace jikinta a jikin Hajiya Mama da gudu ta taho, za ta taho wajenta. Wuf ta ji an cafke ta, ya malam ne a tsakaninsu, ya riƙo hannun Rufaida tamkar barauniya da ta yi satar abinci. Kada wata mata ta ƙara sunan, ke wuce mu tafi, ya faɗa. Ta juya rikice ta kalle shi, baba dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min in na yi maka laifi. Baba dan Allah ka saurare ni. Baba wallahi ba na son shi, ba na son auren. Baba ka min adalci, ka bari, ba na jin zan iya rayuwata a haka. Kawo ta har waje kamar bai ji me take faɗa ba, bai ma kula ta ba. A tare Hajiya Mama da Umma suka biyo bayan su. Babu abin da Rufaida take yi sai ta kuka tana roƙonsa. Janta yake yi bai kuma saurara ba har sai da suka fito ƙofar gida.
Da kima babu 'yan shagalin hidimar biki, motoci biyu ne rak a fake a ƙofar gidansu. Wasu dattijai ne maza a ciki, sai wata tsohuwar mata wacce ana fitowa da Rufaida ita ma ta fito ta riƙo ta. Tsananta rawa jikin Rufaida tana faman harkuwa da ƙarfin da Allah ya bata. Ko'inanta ya yi sanyi, sai miƙo hannu take tana jin kamar da ranta ake shirin raba ta. Cikin kuka take cewa, "Baba, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe ni." Ta juya ta kalli mahaifiyarta a can gefe wacce tuni ta jingina da bango ta dafe bayanta tana zub da hawayenta sosai. "Umma, ba zan iya rabuwa da ke ba. Umma, ba na son wannan auren. Don Allah ku taimake ni." Ana cikin haka Hajiya Mama ta koma cikin gidan da bala'in gudu kuma a birkice. Babu abin da tsohuwar take yi sai rusa kuka. Wayarta ta shiga bincikawa da niyyar kiran ɗanta Zaidu ya zo ya taimaka ma Rufaida. Sai dai kafin ta dawo har an jefa Rufaida a motar sun kama hanyar tafiya da ita. Ta kara wayar a kunnenta, Alhaji Zaidu yana ta hello hello, amma babu abin da take iya cewa sai kuka. Can da zuciya ya ɗebe ta, ta juyo ta kalli ya malam ta ce, "Allah ya isar wa Rufaida, Allah ya isa." Cikin sauri ya naɗe bujan wandonsa ya bar wajen don bai son ta rinƙa masa mummunan baki. Wucewa ya sashen sa ya kulle ƙofa, ya maza ya jawo jakar kuɗin da aka bashi a kan Rufaida ya hau ƙirgawa, dan ba ƙaramin kuɗi aka bashi ba yau ɗin. Kusan rabin su dala ne, rabin su kuma naira ce. A ganinsa waɗannan kuɗin sun ishe shi ya gudanar da rayuwarsa. Daga waje babu abin da ke tashi sashe shekar kukansu. Can Hajiya Mama ta zago gaban Umma da niyyar sassaita ta. Dan sosai Hadiza ya take bata tausayi, duk da dama ta sha ganin laifinta na ƙin yin yaƙi wa kanta. Ita kanta ta san Hadiza da haƙuri kawai take zaman gidan ɗanta, kawai da ba son ranta take yi ba. Duk da cewa ya malam ɗanta ne, amma har ga Allah san ba ta jin daɗi da Allah ya ba shi mace mai tsananin haƙuri da kamala kamar Hadiza ba. Kafaɗinta ta dafa a lokaci guda, kukan kawai take yi. "Ki yi haƙuri Hadiza, mu je ciki, ki shiga gida, kar zuwa ganki a nan, a yi ta gulmace-gulmacen auren 'ya'yanki. Bukar ya riga ya cuci Rufaida da sauran 'ya'yansa. Allah ya isar wa Rufaida." Bata fasa ba, ita ma ta ƙara ɓarkewa da kuka. Na Umma Hadiza ta daure ta ɗago kanta, idanunta sun yi jajir, sun kumbura a tunaninta ko za ta kalli Rufaida a gabanta ko ta yi mata kallon ƙarshe. Wani jiri ne ya kwashe ta ganin wajen wayan, sai a sannan kwakwalwarta ya shiga tsinkayen maganganun da Hajiya Mama take ta furtawa na tsinuwa akan an tafi mata da Rufaida. A take idanunta suka rufe, ta soma jin jiri kamar za ta faɗi ƙasa. Ai kuwa Hajiya tana ƙara taɓa ta sai ɗif ta yanke jikinta ta faɗi ƙasa sumanniya. Ihu Hajiya ta rinƙa yi a jikin tsufanta nan ta riƙo ta ta koma cikin gida. A nan ta ci bugun duniya a ƙofar sashen Yamala, amma bai buɗe ƙofar ba, bari ya amsa mata. Duk da tunaninsa rashin aikin yi da asara ya sa suka ɗaura jarabar rasifar 'ya'yansa a kan shi. Shi da bai damu ba tun da ya cimma burinsa, yau gashi nan a gidan kansa kuma ya yi kuɗin rufin asiri da jarin aurar da 'ya'yansa ga masu hannu da shuni. A duniya ji yake babu wanda ya sai taka shi ko ya masa gori ko ya ce masa wani abu na taimako a rayuwarsa. Jin ba kula ta zai yi ba ya sa ta fito ta samu ɗaiɗaikun matan makwabta har sun firfito ana faman bawa Umma taimakon gaggawa. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, gaba ɗaya ba mata motsi. A nan cikin haka sai ga dirin wata mota jibbaka ƙirar Land Cruiser na tunkaro su. Daga ganin motar ta taso da gudu, tun kan ya tsaya ta fara ihu tana kiran sunan shi. "Zaidu ka sako, Hadiza mutuwa za ta yi, na shiga uku ni Hasiya, wayyo Allah na." Wani tsayayyen mutum da aka buɗe ƙofar cikin sauri, dogo yake fari tas da shi, mai ƙaƙƙarfan yanayin jiki, ya saka da ɗan yadin shadda. Girin kala ne wanda ya sha aikin kecere ne a gaban rigarsa. Kana ganin sa kaga babban mutum mai martaba, kansa ɗauke yake da naɗin malamai Wanda aka nannaɗe shi da hular ciki. Tana durowa ƙasa mahaifiyarsa ya so yana durowa ƙasa mahaifiyarsa ya soma riƙowa a jikinsa ya shiga rarrashinta, sannan ya ba direban su umarni aka ɗauki Umma aka yi asibiti da ita cikin gaggawa. Kallonta yake ganin yadda ta firkice duk hankalinta a tashi. Ya ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki mana." Ita kuwa babu abin da take sai zuba hawaye. Muryarta a dishe ta ce, "Zaidu, wallahi Bukar ya cuce ni. Allah ya isa tsakanina da Bukar. Allah ya wadar naka ya lalace. Ni yau na haifi mugun iri." Za ta ƙara furta wani kalma, ya yi saurin toshe mata baki ya ce, "Hajiya, ki daina furta hakan, ya malam ɗanki ne. Ya za ki na yi masa baki irin wannan, ai sai ya daɗa lalacewa ko? Mu je ki shiga mota a kai ki gida." Kanta ta shiga kaɗa cikin turjiya ta ce, "A'a, ina na ga ta tafiya bayan na ga ya raba baiwar Allah da ‘ya'yanta. Zaidu, kar ka so ka ga rashin imanin da yaron nan ya tafka mana tun jiya, yake dukan yarinyar nan wai dan ta ce ba ta son auren." Ta share hawayenta sannan ta ci gaba. "In gaya maka, yau da safen nan babu tausayi a ransa ya jawo Rufai da ‘yarsa har waje. Anan ya zo ya miƙa ta hannun wasu mugayen mutane suka tafi da ita. Shi ne fa ita ma Hadizar ta yanki jiki ta faɗi. Allah sarki Hadiza, ko ma mutuwa ta yi, na ga ko numfashi ba ta iya saukewa." Wani sabon kukan ta fashe da shi, "Yo ba gwandama ka mutum ba da a zalunce ka a raba ka da 'ya'yanka a irin wannan yanayi. Ni dai ka shiga ciki ka same shi ka masa magana, tunda shi bai jin shawarar kowa. To ya je marmaza ya yi jinyar matarsa a asibiti, dan ni da shi muka ƙara haɗa ido wallahi sai na tsine masa albarka. Albarkar da ke kansa, mutumin banza wanda bai san inda ke masa ciwo ba." Tunda ta fara maganar ya shek bai ce mata uffan ba, banda kallanta da yake yi. Gaba ɗaya abin ma ya rasa ta ya zai misalta shi, ta yadda zai fitar da ita a nan shine babban damuwar. Don bai son su yi ta tashin hankalin da zai jawo a yi ba daidai ba. Wayar sai fito a aljihu ya dalin wata namba, jim kaɗan sai ga direbansa ya dawo, ya juya ya ce, "Ina kayanki suke a ɗauko miki, gida za ki tafi yanzu, sai ki huta. In ya so da na gama masa maganar sai in taho ni ma." Babu musu ta ce, "A'a, bari in je in kwaso su da kaina. In sha maka Allahu ba na ƙara taka ƙafata nan gidan Bukar ba har in mutu, ba zan ƙara taka nan ba." Rintsa idanunsa ya alamar bai ji daɗin furucinta ba. Cikin minti ɗaya ta tattara komai nata ta fito. Shi da kansa ya buɗe mata motar ta shiga, direba ya kama hanyar cikin gari da ita. Suna dab da za su fita ta ce, lallai abu da ita ta ga Hadiza, so take ta ji ya ake cike da jikinta. Da ƙyar ma direba ya amince don ba su cika saba umarnin Yashek ba. Bayan tafiyarsu Yashek bai motsa ba, wani almajiri ya kira ya ce masa ya shiga cikin gidan, ya ce ma mai gidan wani babban mutum na son ganin shi. Da yake ya san duk almajiran ya malam sun san shi kuɗi ya ba yaron ya ce kar ya ce shi ɗin ne. Ai ko minti 5 yaron bai yi ba da dawowa sai ga malam ya fito da rawar jikinsa da alama hankalinsa a kwance yake, jin an ce Hajiya Mama ta riga da ta kama gabanta. Wani miƙa wuyansa ya yi yana kallon gefe da gefe son sanin wanda yake neman shi. Sai can ya shage wuf ya ɓullo a bayansa. Suna haɗa idanunsu waje guda ya tsime, sannan ya ja wata arniyan tsaki. Murmushi ya shage sanin halin ɗan uwan nasa, sai ya saurin miƙo masa hannu ya ce, "Assalamu alaikum. Ya malam, barkamu da safiya." Wani banzan kallo ya ba hannun nasa da shi, sannan ya ɗora hannunsa a can sama ya yi banga-banga ya tokare ƙofar gidansa da shi a ƙasan wuyansa ya ce, "Yauwa, barka dai." Ya shek bai damu da mayar da hannunsa, bai damu bai mai da hannunsa aljihu. "Ya yi Bukar, na zo wajenka ne." Ya ce, "Ba gani ba. Ko sai ka min halinku ne na arna. Zaidu, ka fa kiyaye ni, dan ni ba tsaronka ba ne, kuma ko kaɗan ba na son takadaranci. Me ke tafe da kai?" Ya shek bai kula shi ba, da yake bai da niyyar su yi ta yi da shi. Ya riga ya rantsuwa tun akan auren ‘yarsa Rukayya da ya dinga musu tijara cewa shi kan ba zai ƙara shiga sabgar auren ‘ya'yansa ba. Yanzu ma ba don umarnin Hajiya ba, da babu abin da zai Zai sa shi ya tsaya a gaban ƙungurmin jahilin mutum irinsa, don shi ma ɗin ba ƙyale shi yake yi ba. Ya malam bai taɓa kwatanta respecting ɗin shi ba ko a wasa. Daga sun fara tattaunawa sai ya rinƙa nuna cewa shi babba ne, ba isa a gaya mishi ba. Gyara tsayuwa ya shake, sannan ya isar masa da saƙon Hajiya Mama na cewa matarsa Hadiza tana can kwance a asibiti, sai ya sannayi. Shiru ya abinsa kamar ma ba da shi aka yi maganar ba, tuno da cewa haƙƙi ne a kansa da ya gaya masa gaskiya a matsayin su na 'yan uwan jini kuma musulmai, ya sa shi ya dawo ya dube shi cikin girmamawa ya ce, "Ya yi Bukar, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci a rayuwarka da rayuwar 'ya'yanka, ka san da cewa 'ya'ya amana ne a wajen iyaye, shi kuma amana tamkar alƙawari ne, wani nauyi ne mai tsananin girma akan iyaye. A duk sanda ka take haƙƙin 'ya'yanka ko ka zalunce su, to ka sani cewa Allah da kansa zai karɓa musu haƙƙinsu a ranar alkiyama, a ranar da baka da abin da zai cece ka sai halinka da aikinka mai kyau. Kaico, na ga wanda ya mutu ya koma ga Allah, mahaifiyarsa tana mai yawan kuka da shi. Ya yi Bukar, lokaci bai ƙure ma ba, dan Allah. Lokaci bai ƙure wa ɗan adam ba wajen yin gyara a rayuwarsa face wannan mutumin ya mutu ya bar duniya. A matsayina na ɗan uwanka, ina mai baka shawara da ka yi adalci, ka yi kuma amfani da ilimin addininka, ka fahimci tsarin ‘yancin da Allah ya ba ‘ya'ya mata, sannan kai ma ka ba wa ‘ya'yanka wannan ‘yancin, ko da Allah zai yafe maka. A cikin sauri da tsumaya malam ya wani hargitso yana mai tsare shi da wata muguwar kallon fushi ya ce, "Kai Zaidu, dakata min da Allah. Rainin nan naka ya isa, ya fara yin yawa. Har kai ka isa ka faɗa min magana akan ‘yanci? Yaushe kai ilimin? Ka je ka bibiyi tarihi, za ka ji shin ni ɗan gidan waye ne, waye ubana, kuma jinin waye ke bin jinina? Ni ba ɗan gidan arne ba ne. Ni kaina nan malami ne, ɗan gidan malami jikan malamai, kuma ilimin ubana shi ya kawo a kaina da jinin jikina. Ilimi ne da ya tsaga ƙasashe da suka gaji asalin addinin Musulunci, ba irin naku ba mai tafe da huɗubar kafirai. Ni da ka ganni nan na wuce abin wasanka, ban da lalacewar duniya, har kai ka isa kai min magana, kana magana Zaidu. Waye kai? Ko a tarihi ma Allah ya bambanta mu, na fi ka yin gadon daraja da falala. Yaro, ƙaryarka ka ja da ni, ai kai gadon dukiya da arnanci kai, ni kuwa na wuce raini, dan ilimi na a jinin jikina yake. Kuɗin banza kuɗin wofi, ko da kuka butulce wa ni'imar Allah, kuka bi tarbiyyar arna kafirai 'yan uwanku, kai ɗin a ina kai karatun, ko dama a ƙasashen Laraba kai, amma ai ba zai kai na da da na can falala ba. Waɗannan Larabawan naku sun riga sun dilmiya da kafirai, suna tafka kafirci, wai su 'yan boko wayayyu. To Allah tare da kafirci, Allah wadan naka kuma ya lalace." Kaiwa yana kaiwa ne ya gyara tsayuwarsa cikin mugun izgili, yana tsantsaye muryarsa cikin tsantsar nuna girman kansa, ya yar dariya irin ta basawa, ya ce, "Yo Zaidu, ka saurare ni ka ji, in wa'azi kake son ji sai ka tsaya, ni ne zan maka wa'azi ba kai ne za ka min ba. Ni na san abin da nake yi, ina da basirar sanin menene daidai, ba sai an gyara min ba. In dai akan ‘yanci ne, ai mu ne nan muka san tsarin ‘yancin ‘ya mace a Musulunci. Wato bayan ‘yancin da addinin Musulunci ya lulluɓe ɗiya mace da shi, sam ba ta da buƙatar wani ‘yanci na duniya. Su ba komai suke so ba, banda su rabauta da Allah da addini. Na riga na faɗa wa ‘ya'yana mata, a duk wanda ya yi ƙoƙarin raba su da Allah, to su yi ƙoƙarin iya iyawarsu su guje shi, domin zai raba su ne da jin daɗin rayuwarsu duniya da lahira. Kuma duk wanda ya bi Allah babu abin da ba zai samar masa ba. Ba ka yi mamaki na ba Zaidu, kaf anguwar nan ne suke bi suke jin magana ta tamkar ubangijinsu. Ina da jama'a, ina da kuma ɗalibai a nan." Ya sa hannuwa ya wani toshe kunnuwansa ya doka uzu billahi minash shaitanir rajim da bismillah da sautin muryarsa irin ta malaman zaure, yana yi yana murmushi irin ta iskilallun malamai.
Wata aya ya yanko daga cikin ayoyin da suke a izifi 5 inda Allah yake cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Bai ma ƙarashe ta ba ya tsime ya ce, Zaidu, bakin ciki shi zai hana ka ganin ni'imar da Allah ya lulluɓe ni da shi. Ina gargaɗin ka daga sauya waɗannan mugayen halayen, ka bi ni in rabautar ta neman rabauta. Wai ana ta ririta ka ana cewa kana da dukiya, kana bi kana faɗi wa mutane, to ai kana bi kana faɗi wa mutane, to ai sai ka fito mambarinka ka faɗa musu cewa ni Bukar ɗan uwanka ko biyar ɗinka ban taɓa ci ba a yanzu, ka dube ni. Da faɗi tashi gashi yau na yi gidan kaina, kuma ana ci ana sha a gidana ba a rasa suturar sakawa ba. Yau kaf ‘ya'yana mata na aurar da su ga mazajensu na gari, to sai me fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Wani shiru ya shak yayi yana mai kaɗa kansa cikin tsantsar rasa abin cewa, can da ya sauke ajiyar zuciya ƙasan wuyansa ya ce to shikenan, Allah dai ya kyauta. Juyawa yayi kamar wanda zai bar wajen, can kuma sai ya dawo ya juyo ta gabansa ya tsaya cikin nutsuwa yana ta kallonsa ya ce, Yaya ni dai na faɗa maka gaskiya kuma na san ka fahimce ta, amma bari in gaya maka magana ta ta ƙarshe da kai. Magana ta ta ƙarshe da kai wala Allah za ta maka amfani. Da kwantar da sautin muryarsa ya cikin aminci ya ce, Yaya, kai malami ne, ni ban raina hakan ba, amma dai ka kiyayi duk abin da zai ɓata maka aikinka. Abin da zai ɓata maka aikinka shine riya, idan kuma ba riya ba to jiji da kai har ka ji ka fi kowa falala daraja, alhalin baka sani ba aikinka, alhalin baka san wani ba aikinsa ya fi naka ko ma ya kasance ya fi ka taka tsantsan akan abin da Allah ya haramta, kuma aikinsa ya fi naka karɓuwa a wajen Allah. Idan kuwa ba jiji da kai ba, to son mutane da yabansu kuma shine kake so suna girmama ka a bisa aikin da kai, suna ɗaukaka ka da baka wani matsayi a zuciyarsu na girmamawa, suna haba-haba a wajen yi maka hidima ko aiwatar da abin da kake so. Ka sani aikinka kana neman rabauta da shi ne a ranar tashin alkiyama ba a duniya ba. Yawaita tuna mutuwa ya ishi ya sa mutum ya zama mai zuhudu, wato mai kwaɗayin lahira. Dogon buri kuma na gudar da ƙarancin tsari da ƙwarin gwiwa wajen saɓo. Hasara da nadama kuma yana akan wanda ya je lahira da tarin ilimi amma bai aiki da shi. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Bisalam, kwana lafiya.